Hansi Flick ya baiwa 'yan wasan Barcelona hutu a yau Talata domin su huta. Dani Alves ya zama malamin addinin Kirista, inda ɗan wasan ya zama malamin coci, wato fasto. Real Madrid TV, kamar yadda ta saba, ta soki alƙalan wasa Soto Grado na El Clasico, tana mai cewar ai an yi mata sibaran na bayye tare da cutarta a wasan na El Clasico. Yayin da Dani Carvajal ya samu rauni, kuma ɗan wasan zai yi jinya na tsawon wata 3 masu zuwa. Andre Christensen ya samu rauni a kafarsa ta dama, musamman a wannan tsokar ta soleus, wanda wannan ne ya sa ba a saka shi a El Clasico da aka buga a Santiago Bernabeu ba. Ƙasar Spain ta yi maza ta saki rahoto na musamman akan tauraron ta Lamine Yamal, inda ta ce tana ganin cewa ɗan wasan ba shi da wata matsala a tawagarta. Ana fatan Lewandowski da Joan Garcia za su buga wasan Barca da Elche na gaba. Tuni Lewandowski ya ɗauki horo cikin tawaga, yayin da Joan Garcia kuwa za a gwada shi domin tabbatar da zai dawo wasa ko a'a.
Lamine Yamal zai siyi gidan Gerard Pique da Shakira wanda suka taɓa zama a kan Euro miliyan 11. Kyafcecen gidan da Lamine Yamal zai siya ana ganin zai zama wani gida na jin daɗi tare da holewa da ɗan wasan yake shirin siya domin tabbatar da matsayinsa a matsayin sabon tauraron Barcelona. Shin 'yan amana, me za ku ce game da waɗannan labarai?